Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. يا رسول الله وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا. Duk manzannin da muka aike su kamun mu aike ka ai ba mala'iku muka aiko ba, ba mata ba, mazaje ne. Da kafirai suke ce maka ma anta illa basharun misluna walau sha rabbuna la anzala mala'ikatan. A'a, ai da mutane ne, da mala'iku ne a bayan ƙasa su ne za mu aiko musu mala'iku, tunda mutane ne sai mu aiko musu mutane irinsu, mazaje kuma ba mata ba. Illa rijalan yuhi ilai min ahli alqura, mutanen birni kuma ba mutanen ƙauye ba. To bismillah, sun a ce su ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda suka faɗa translation ɗin wannan, suka ce sun yarda tun daga zuciyarsu har bakinsu Allah shi kaɗai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komi, shi yayi kowa, shi ne ubangijin kowa shi kaɗai. Kuma sun yarda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addinin Islam. Kuma suka ce sun yarda tun daga zuciyarsu har bakinsu Yesu ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Yadda kowace mace in ta samu ciki wajen mijinta, ba mijin ne yake kera mata jinjirinta a cikinta ya sa rai ba, Allah ne ke kera jinjirin ya sa rai. To haka Allah ya yi annabi Isa a cikin Maryamu ya sa masa rai. Allah ubangijin kowa ne, Allah ba uban kowa ba ne. In an ce to waye ubansa, sai a ce to ai Adam ba shi da uwar, ba shi da uban, shi kuma fa ga kuma Hawwa ba ta da uwa. Saboda haka wannan ikon Allah ne, Allah ne ya yi shi, shi bawan Allah ne, annabi Isa manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne. Kun yarda da abin da suka faɗi? Kun yarda da abin da suka faɗi ko? To alhamdulillah, ku ce alhamdulillah kun zama musulmi. Alhamdulillah kun zama musulmi. Yau abin da ya zama dole akan musulmi duka, abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan su. Akwai wanka yanzu za ku je ku wanka, akwai muku yadda ake yin sallah. Kullum akwai sallah biyar, kuma ba za ku sha ruwa ba sai rana ta faɗi, sai ku yi niyya tun daga daddare. Za mu ƙarasa wannan azumi tare da ku. Allah ba ku dukiya ku yi zakka, Allah ba ku dama ku je haji, kuma babu cin naman alade, babu shan giya, tun da yake a musulunci ba su da kyau. Saboda haka kuma menene sunan ku na da? Ke ne sunan ki na da? Ko mamun na na?
Gloria.
Gloria. To yanzu wani suna kike so na Islam, na musulunci?
Firdausi, Allah sa mu Firdausi, Firdausi. To dai kuma fa ni ya san kuma ne nata. Eh? Kiristi. Yanzu ko Amina, sannu Amina, sannu Amina, sannu Firdausi. Kuma akwai wannan irin wanka da za ku yi idan kun kwanta da kowace in ta kwanta da mijinta yadda ake kwanan aure, dole sai an sake wannan wanka sannan a yi sallah. Kuma akwai jinin haila wanda yake zuwa mata kowane wata. Irin wannan jini in ya zo, mace ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba in lokacin azumi ne, kuma ba za ta kwanta da mijinta ba sai lokacin da jinin ya ɗauke. In jinin ya ɗauke, ana gane ɗaukewarsa da bushewar wurin da yake fitowa ko kuma canjawa ya zama farin ruwa ba jini ba. To duk in wannan ya zama alamun ya ɗauke kenan, to sai a yi wanka. In an yi wanka sai a koma sallah, in azumi ne a koma azumi, a koma wajen miji. Amma za a biya azumi, ba za a biya sallah ba. Za a lissafa azumin da aka sha, in kwana 3 ne, in 4 ne, in 5 ne, za a biya su, amma ba za a biya sallah ba. Muna yi muku kyakkyawan fata, Allah ya taimake ku. Kawo a kan famu basu littafi wanda zai taimaka muku, ko a ba su littafi wanda zai taimaka musu. Littafi ko za ku karanta, ko za ku karanta. Kuma arsalna min qablika illa rijalan yuhi ilayhim min hayy qura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Dukkan mutanen da muka aika suka zama manzanni kamun mu aike ka, ai mazaje ne ba mata ba ne, ko mutane ne ba mala'iku ba ne. Min ahlil qura, mutanen manyan garuruka ne kuma ba mutanen ƙauye ba ne. Min ahlil qura afalam yasiru fil ardi, shin mutanen Makka kafirai ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba ne su gani da idonsu su ga ikon Allah? Za su ga birin mu'attalatin wa qasrin mashid, za su ga rijiya ba kowa ya zama kufai. Da mutane ne a nan suka karyata manzanni aka hallaka su. Za su da babban kufayi sai manya-manyan gini ba kowa. Menene? Ai mutane ne da suka karyata annaba aka halakar da su. To su ma su ji tsoron wannan irin rana. Haka kuma mutanen duniya na yanzu, Amerikawa da Ingilawa da Faransawa da Chinawa da Rashawa, su yawon duniya su ga yadda Ƙur'ani yake, yadda addinin Islam yake. Wannan Ƙur'ani a gaya musu wani mutum ne wanda aka haife shi a garin da ba makaranta, ba ilimi, ba malamai masu hawan raƙuma. Sannan wannan mutumin ya girma a wannan garin shekararsa 40, sunan garin Makka. Shekararsa 40 sai ya fito da wannan Alƙur'ani. Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, yana faɗa ne ana rubutawa har aka haɗa wannan Ƙur'ani daga Allah. Idan wani ya ce ba haka ba ne, to ya samo mana wani mutum mai shekara 45 ko da uku ko da huɗu, bai taɓa zuwa makaranta ba, bai san ABCD ba, bai taɓa haɗuwa da malamai ba, amma ya kirawo masu rubutu, shi bai iya rubutu ba, ya ce duk abin da na faɗa ku rubuta, sannan su rubuta masa abin da ya kai wannan Alƙur'ani mu gani. Babu, ba zai yiwu ba. Domin komi malamai da aka tara na mutane da na aljannu suka haɗu ba za su haɗa wani abu mai kama da wannan Alƙur'ani ba. To an tabbata kenan Alƙur'anin nan da Allah yake. In ko ya tabbata daga Allah, to ashe manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ashe kin maganar sa kafirci ne. Duk wanda bai yarda da Annabi Muhammadu ba yau bai yarda da kowane annabi ba, duk wanda bai yarda da Islam ba bai yarda da kowane addini ba. Afalam yasiru bil ardi fayanzuru, su duba kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, yaya ƙarshen kafiran da suka riga su masu ƙaryata manzanni, ya ƙarshen su ya zama. Kaifa kana aqibatul min qabl, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحي إليهم من القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا. كما لاهرة da duniya an haɗa. Abin da ya hana mutum shiga musulunci in wata harka ce ta duniya, neman abinci ne, neman kuɗi ne, neman siyasa ne, neman zaman lafiya da dangi ne, neman mulki ne hana ka shiga musulunci, to a gaya maka wala darul lahirati khairun, gidan lahira ya fi duniya, lillazina taqaw, a wurin wanda suka ji tsoron Allah suka bar kafirci suka kama musulunci. Afala taqilun, me zai hana ku amfani da hankalinku ya ku masu hankali?
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Hatta idza stayasa ar-rusulu wa zannu annahum qad kuzzibu ja'ahum nasruna fanunji man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Zaka shiga musulunci? Masha Allah. Khairu lil ladina taqaw la taqilun. Hatta idza stayasa ar-rusulu wa zannu annahum qad kuzzibu ja'ahum nasruna fanunji man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Hatta idza stayasa ar-rusulu. Haka abin yake. Annabawa sun sha wuya, sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, har su gajiya wani lokaci su riƙa cewa mate nasrullah, kamar yadda Allah yake ba mu labarin su, yana ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mate nasrullah. Sai mutane sun zo sun tadda annabinsu sun ce ya annabinmu, kai mana alkawari Allah yana tare da mu zai taimake mu, har yaushe ne wannan irin wahala da muke sha? Shi ko annabin ya daga hannunsa ce ya Allah, yaushe ne ne nasarar taka? To idan wannan lokaci ya to nasarar fa ta zo kenan. In dai matsuwar ta kai matsuwa irin wannan, to nasarar ta zo. Haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. To haka abin yake, kullum annaba sukan yi wa'azi su daɗe, su daɗe, sannan nasara ta zo daga baya. Hatta idza sai asar rusulu, sai sun yi kaman za su ɗebe tsammanin nasarar za ta zo. Wa zannu, har sun tabbata annahum qad kuzzibu, shikenan shikenan waɗannan mutane sun karyata kenan ta sha, ba za musu komai ba sai a lahira. Sai wannan tunani ya zo, sannan sai Allah ya kawo halaka. In halakar ta zo, to rannan kan ko Annabi Ibrahim ne ya ce kada a yi, za a yi. Zaka ji ya Ibrahim arid an haza innahu qad ja'a amru rabbik. Ibrahim, bar wannan magana da kake yi, ba fashi, za a halakar da su. In lokacin yayi na halakar kan kowa ya magana ba fashi, za a halakar da su. Hatta yasta rusulu wa zannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fanunji man nasha. In lokacin yayi, Allah sai ya ce sai mu tseratar da wanda muka ga dama. Wanda Allah ya ga dama din su ne waɗanda Allah ya ga dama suka zama biya wannan manzo din, to su ne Allah ya ga daman tseratar da su. Za ka ji ya ce wa anjaynahu wallazina ma'ahu, wa anjaynahu wallazina ma'ahu. Annabin muka tseratar da shi tare da mutanen da suka bi shi. Wa angarna allazina kazzabu bi ayatina, sai muka halakar da wanda suka karyata ayoyinmu. Wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, ba'suna azabar mu la yuraddu, ba a mai da ita in lokacin ta yayi, anil qaumil mujrimina, an kawo zahiri wurin mudmari saboda a faɗi laifukan su, ba ce wala yuraddu ba'suna alaihim ba ko anhum ba, sai aka ce anil qaumil mujrimin. Azabar mu in ta zo ba mai kauda ita ga barin waɗannan mutane masu laifi miyagu. Ya Rasulullahi, kai ma haka ne, lokacin da halakar da waɗannan kafiran yayi, to za mu tseratar da kai da kai da jama'ar ka duka, mu je mu halakar da su, su manyan kafiran nan masu yi maka lalata, sai mun kawo manya-manyan su guda 70 mu ɗaure mu baka hannunka sai yadda kai, sannan mu kashe maka guda 70 ka tura su, ka sa a tura maka su a tsohuwar rijiya. Haka abin zai faru ya Rasulullah.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. لقد حقيقة الله والله نارا da zatina لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. حقيقة أبن إذنة أبن وأزي أبن وأزنتوا أبن كلاوة ya tabbata cikin kissoshin da muka kissanta maka, tun daga kissoshin da suka zo cikin suratu Yunusa Da suratu Hudin da wannan sura ta Yusuf, hakika dukkan mai hankali idan ya biyo mu a cikin wannan kissa, yadda aka yi da annabawa, da yadda aka yi da mabiyansu, da yadda aka yi wa kafirai, da yadda aka yi wa waɗanda suka ji maganan kafirai, wannan abu ya isa abun lura, abun wa'azi, ibratun li ulil albab. To yanzu ya faɗi ulul albab a nan, zai faɗi menene ulul albab a cikin surar gaba. Duk wannan ayoyin kaman guda biyu za a fassara su ne a cikin surar da za mu shiga nan gaba, tunda yake ba kissar Yusuf ba ne, za a ba da ayoyin da za a fassara ne a nan gaba. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. To za a faɗi su waye ulul albab din, za a faɗa mana cikin wannan surar da za mu shiga. Zaka ji Allah ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdi Allah wa la yanquduna al-mithaq walladhina yaslama mara. Duk aga maka waye ulul albab din. Hakika wannan abubuwan da aka faɗi sun isa abun lura, abun wa'azi ga ma'abuta hankali. Ma kana hadithan yuftara, wannan maganan ba maganan wasa ba ne, ba maganan da mutane za su shiga ɗaki su kulla ba ne kaman shafa labari shuni, a'a, ko kaɗan. Magana ne daga Allah, ba magana irin na kunnenka nawa ne za a shirya a faɗa ba, ko kaɗan, babban magana ce daga Allah. Ma kana hadisan yuftara am yaqulu naftare qul fatu bi ashri suwarin misli muftarayati. Mun sha gaya mutane, duk wanda ya ce wannan Qur'ani shiri ne, to shi ma je shiryo ya kawo mu gani, a gwada a gani. Ba maganan shiri ba ne, magana ne daga Allah. Walakin, amma dai wannan Qur'ani tasdiqan lazi bayna yadayhi, littafi ne daga Allah wanda yake gaskata littattafan da suka riga shi, kaman Attaura, kaman Injila. Za a ga maganganun Alqur'ani yana gaskata maganganun su, duk daga Allah suke. A wajen asalin addini, tun daga Adam har annabi har tashin duniya duk abu ɗaya ne, amma wajen shari'a da furu'a to shine za a bambanta, na annabi wane kaza haramun ne zamanin annabi wane, amma halal ne zamanin annabi wane, kaza ake zamanin annabi wane, amma kaza ake zamanin, amma ba a taɓa sabawa cikin sunayen Allah da sifofin Allah da ibadar Allah da kaɗaita Allah ba. Amma shari'a ce take likullin ja'alna minkum min shir'atan wa minhaja, kowanne addini kan guda ɗaya ne, wa anna hazi ummatukum ummatan wahidatan wa an rabbukum fattaquni, amma shari'a kowa da irin nasu. Walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi, littafi ne mai gaskata littattafan da suka riga shi, wa tafsila kulli shay'in, ko bambancin tsakaninsa da sauran littattafai da sauran littafin duniya, shi wannan littafi mai yin bayanin komai da komai ne, komi filla filla. Ma farradna fil kitabi shay, tafsila kulli shay'in, tibyanan li kulli shay'in, mai faɗin komai da komai filla ne, filla filla, abin da ya shafi Allah ne da sunayensa da sifofinsa da ikonsa da abubuwan da suke sama da wanda suke ƙasa da wanda suke tsakani da abubuwan duniya da na lahira da yadda ake bautawa Allah da yadda ake komai dai yana nan cikin wannan Alƙur'ani. In ka duba baka gani ba, to idonka ne bai kai wurin ba, ko idonka bai isa ya gani ba. Domin kowane abu, ko likita ma wani lokaci ya sa madubi yake gane wani abu, to idonka watakila bai gane ba. In kuma baka gane ba, in abin ya shafi duniya, sai ka nemo fas'alil adin, ilimin duniya duk yara ta da lissafi, to ka nemo masu lissafi su yi maka bayani in ya gagare ka. Idan kuma abin ya shafi lahira, ka bincika ka bincika baka samu ba, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. To ba abin da babu cikin wannan Alqur'ani. Wata rana wani mutum ya zo ya ce, kuna cewa ba abin da babu cikin Alqur'ani, ce wallahi babu abin da babu cikin Alqur'ani. Sai ya sauke buhun shinkafa, ya ce a gaya mini irin masa garin nan masa nawa kenan ake samu a buhun shinkafa, a samu min Alqur'ani. Sai malamin ya kirawo masu yin masa, ya ce uwar gida, ku ne masu yin masa, irin wannan buhu kwano kaza kenan a cikinsa, kilo kaza, irin masa garin nan da aka sani masa nawa ake samu? Sai ta ce masa kaza muke samu a cikin buhu irin wannan. To ka ji an ce masa kaza ne ake, ah to wannan ba cikin Qur'ani ba ne. A'a, a Qur'ani ne mana. Ba Allah ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna ba? Abin duk baka sani baka nemo wanda ya san shi ka tambaye shi, a Qur'ani ne mana. Abin da duk baka sani ba, nemo wanda ya san shi ka tambaye shi, a Qur'ani ya ce.
A Qur'ani ne mana. To in ya shafi duniya fasal addini, kaga nan masu lissafi aka tambaya. In ko ya shafi lahira da addini fasal ala zikri. In kuntum la, ba abin da babu cikin Alqur'ani, komi yana ciki, sai dai in baka san shi ba ka je wai musulmi ya buɗe, to wannan babu shi Qur'ani, babu. Wa ya gaya maka abin da yake cikin Qur'ani? Abubuwa duk suna cikin Qur'ani, sai dai in baka sani ba, ko baka samu wanda ya sani ya sanar da kai ba. Za a samu abubuwa cikin Qur'ani su zama kaman guda biyar. Abin yana cikin Qur'ani, amma dole ne abin a san shi, dole ne a aikata shi, wajibi kenan. Koko yana cikin Alqur'ani amma ba dole ba ne a san shi ba, ba dole ba ne a aikata shi ba, to wannan ana kiransa mubahi. Wannan yana cikin Alqur'ani, dole ne a san haramun ne, dole ne a nisanci wannan abin, to wannan ana kiransa haramun. Uku kenan. Wannan abu yana cikin Alqur'ani amma ana so a yi shi amma ba dole ba, ana so a faɗe shi amma ba dole ba. Kamar yanzu kaga muna karɓan ɗariƙun waliyai, muna aikatawa da bakinmu, amma ba dole ba ne tun ba mu karɓa ba, amma ran da muka karɓa ya zama dole, saboda wa aufu bil ahadi, ku cika alƙawari, wal yufu nuzurahum. Wannan abu yana cikin Alƙur'ani, ba a ce a bari ba, amma in an bari ya fi, domin yana kusa da kallon haramun, kar ya ja mutum zuwa ga haramun din, ana kiransa makaruhi. To dole waɗannan abubuwa za a same cikin Alƙur'ani, to masanan ne suka san su. Wajibi a yi dole, haramun a bari dole, mustahabbi a yi ba dole ba, makaruhi a bari ba dole ba, mubahi ko a yi ko a bari duk ɗaya. Komai yana Qur'ani. Wa tafsila kulli shay'in in ji Allah, mai yin bayani filla filla kuma na komai da komai. Wa hudan, amma an kawo shi ne musamman ba don waye muku bayanin harkar duniya, harkar mi, amma duk bayani da yana ciki, amma an kawo shi ne hudan lil muttaqina, don ya zo ya shiryar da mutane zuwa ga Allah. Wa rahmatan, kuma rahama ce, tunda annabi ne ya zo da wannan Alqur'ani, zai sada mutane da alherin duniya da lahira, da rahamar duniya da lahira. Allah ya halicci rahama guda 100, ya kawo guda ɗaya a duniya, ya raba ta a duniya ta ishi kowa da kowa, komi da komai. A cikin wannan rahaman ne ya zama kaza in ta taka ɗanta ma maza sai ta daga kafa saboda tausayi. In an kama kaza duk kaji su ta ihu su zo wajen mutane wai suna ceto. In an kama wata dabba sai ga dabbobi yan uwanta sun zo suna ceto, saboda wannan tausayi ya haɗa kowa da kowa guda ɗaya. Amma akwai 99 Allah ya ajiye su a lahira, sai muminai sun je lahira a haɗa musu, Allah sa a ba mu. Wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, shi mai yin bayanin komai da komai ne wa kowa da kowa, amma littafin shiriya ne, littafin rahama ne ga masu imani. Shi mai bayani ne na komai da komai wa kowa da kowa, amma na shiryar da muminai ne masu imani kuma ya zama rahama gare su, hudan wa rahmatan lil mu'minin.
سورة الرعد مدنية وهي 44 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Suratul Ra'd madaniyatun wa hiya 44 aya. Wannan sura tana daga cikin surorin Alqur'ani wanda suka kashi uku. Akwai surorin Alqur'ani wanda aka yi ittifaqi na Madina ne, akwai wanda aka yi ittifaqi na Makka ne, akwai wanda malamai sun faɗi dalilansu na waɗansu surorin, wannan na Madina ne, wasu ce a wannan na Makka ne, kowa ya faɗi dalilansa. Suratul Ra'di tana daga cikin surorin da aka yi khilafa na Madina ne, ta Madina ce ko ta Makka ce. Mu a namu karatu dai muna ɗaukan ta suran Madina, duka akwai abubuwa da dama wanda za su nuna haka, kuma akwai abubuwa da dama wanda za su nuna surar ta Makka ce, duk za mu je a cikin karatun za mu gano.
Tana da aya 44, tana somawa da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra, tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq walakinna aktharan nasi la yu'minun. Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda muke faɗi da awa'il suwar kullum, wuri ne na asirin Allah. Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa da yake ajiyewa a farkon surori. Akwai wani wuri kaga harafi ɗaya kamar nun, kamar kaf, akwai kamar sad. Akwai wani wuri harafi biyu kamar hemim, kamar hemim. Akwai wani wuri harafi uku kamar alif lam mim. Akwai wani wuri harafi huɗu kamar alif lam mim ra irin wannan. Akwai wani wuri harafi biyar kamar kaf ha ya ayin sad. To a wurin masu ma'arifa wuraren tajalli ne, tajalliyat ne. Wato in aka nuna harafi ɗaya, wato tajallin ahadiyya kenan. In aka nuna harafi biyu, tajallin ahadiyya da wahidiyya kenan. Idan aka nuna harafi uku, wato tajallin zati da suna da sifa kenan. In aka nuna harafi huɗu, to tajallin zati da suna da sifa da wurin aikin kudura, kamar yadda zaka ce al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayat. To idan ya kai guda biyar, to an gama dukkan tajalliyat din, an iso akhiru tajalliyat, domin dama su biyar ne. Shi ahadiyya dai ba a magana akan ta, ba wanda ya santa banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa dai ya yi imani da Allahu ahad, wannan an ajiye. Sannan inda muke nan, inda komai yake ɗauke da jikinsa da zatinsa da komai, alamun nasuti, ko jaki ya san inda muke, muna duniya ne, kowa yana ɗauke da jikinsa. To sauran guda uku, alamul anwar wanda yake sama da wannan, da alamul asrar wanda yake sama da wannan, da alamul asma was sifat. To shikenan ya zama guda biyar din su haɗu kenan, ga tajallin zati, ga tajallin asma was sifat, ga alamul asrar, ga alamul anwar, ga alamul ajsam, ajsamul kasifa. To malamai suna da maganganu da yawa a cikin irin waɗannan, kowa da yadda Allah ya nuna masa abin. To alif lam ra, alif lam mim ra, Allahu a'lam muradi bi zalik. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa, da alif da lam da mim da ra. Idan za a koma a fassara, domin lokacin da aka yi kissar annabawa aka gama, kamar yadda muka karanta cewa Suratul A'rafi tana gaya wa duniya ne yaya halitta take tun ba a yi ba, a biyo duk gabaki da a yi tarihin dukkan halitta da halin duniya gaba ɗaya da annabawa. To dole sai an haɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine aka haɗa Lamfali da Tauba da aka iso laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Da surar ta ƙare sai aka fara cewa alif lam ra. Alif lam ra da aka kawo ɗin nan, to ar-rusulu ake nufi. Ar-rusulu shine alif lam ra, domin maganan manzanni aka yi tun daga Yunusa din da Hud da Yusuf, duk maganan manzanni aka yi. Kuma nan wannan sura ta keɓanci manzon Allah shi kadai sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kissar Lamfali da Tauba ta keɓance shi, to wannan ma yanzu shi ta keɓanta shi kadai sallallahu alaihi wasallama. To sai aka kenan sai a ce alif ishara zuwa ga Allahu, lam ishara zuwa ga ƙarshen sunan Jibrilu, mim ishara zuwa ga farkon sunan Muhammadu, ra ishara zuwa ga sunansa Rasulullahi. Alif lam mim ra, tilka ayatul kitab. Wannan sura mai ayoyi 44 nan ayoyi ne daga cikin wannan Alƙur'ani, ayoyi ne daga cikin wannan babban littafi na Alƙur'ani. Wallan littafin da aka saukar maka, littafi na gaskiya wanda aka ce ma kana hadisan yuftari, ba littafin wasa ba ne, littafin gaskiya daga Allah. Haqqu min asma'ihi ta'ala, wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin, zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Wato haqqu sunayen Allah guda biyu aka hada aka mai da shi suna ɗaya, hayyun qayyumun ne aka mai da shi suna ɗaya. Aka ɗauki harafi na farko na hayyu da harafi na farko na qayyumu aka hada ya zama haqqu.
To haqqun nan sunan Allah ne. Wa ya'lamuna anna Allahu huwal haqqul mubin. Zalika anna Allahu huwal haqq. To wannan suna Allah ya ɗauke shi ya ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq. Muhammadin wa huwa al-haqq. Sannan ya ɗauki wannan suna ya ba Alqur'ani kamar yadda ya zo a nan. Min rabbika al-haqq, wannan al-haqq min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Sannan ya ɗauki wannan suna haqqu ɗin nan ya ba addinin Islam wa dinil haqqi. Sannan bayan wannan komi na duniya in Allah ya ce kaza ne, annabi ya ce kaza ne, alqur'ani ya ce kaza ne, addinin Islam ya ce kaza ne, to ya tabbata kaza din. In ko Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, qur'ani bai ce ba, addinin Islam bai ce ba, to shi ne ake kiransa batil, ƙarya ne. Komi idan ka ce wannan abu haƙƙina ne, sai a duba ga Allah ya baka, annabi ya baka, qur'ani ya baka, Islam ya baka, to in ya sun baka haƙƙinka ne, amma ba su baka ba haƙƙinka ba ne. Zaka ce wannan abu nawa ne, haƙƙina ne, to sai a duba ga ka samu daga Allah, daga Alƙur'ani, daga annabi, daga Islam, to ka samu. In ba haka ba ka samu ba. Kuma komi hankali ya gano, in Alƙur'ani bai bayar ba, bai gano ba. Misalin wata mace zamanin sahabbai tana da dukiya, sai ta sayi samari guda biyu, sai ta yi sadaka da su. Sai sadaka da su, a kira ta a fadan sahabi. Yaya kika sayi samari suna kwana da ke? Ta ce Alƙur'ani ya ce, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Wato namiji da mace Allah ya hana su yi amfani da farjinsu sai wurin aure ko wurin mallaka. To ba ni da miji, waɗannan bayi mallaka na ne, ni na mallake su, saboda haka nake amfani da su, saboda wannan aya. Sai aka ce mata ai ba haka ba ne, wannan amun ne urida bil khusus, wato haka yake a faɗe amma ba haka yake a aikace ba, domin bawan namiji ne, ke uwar gijiyarsa ta mace ce. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza ko kullum su ne sama da mata, su ne gaba da mata. To waɗannan bayi naki in sun zama kuyanginki, waye a sama waye a gaba? To saboda haka an saba kenan, wannan ba zai yiwu ba, musulunci ba yadda ai haka. To kaga an yi bayani, ga ta ta faɗi haƙƙinta ne, amma Alƙur'ani bai yadda ba, Islam bai yadda ba, Allah bai yadda ba, annabi bai yadda ba. Amma in ka ji sai ka ce haƙƙinta ne, tunda yake an ba namiji shi yayi kuyangi, yayi sadaka, ita me zai hana in ta yi bayinta ba za ta yi abin da ta ga dama da su ba, haƙƙinta ne. Amma Allah ce bai yadda ba, haƙƙinta ba ne. Alƙur'ani bai yadda ba, musulunci bai yadda ba, annabi bai yadda ba. To haka abin yake kullum. Wani mutum ya ɗauki masu kiwo, mai kiwo namiji, shi ke masa kiwo, amma ladan kiwonsa in ya dawo ya kwana da matar mai gidan. Aka jawo shi gaban fadan sahabi, ga wannan mutum abin da yake yi, me yasa kake yin haka? Sai ce, a na ga matar tawa ce, kuma yana mini aiki, in biya shi lada. To in na gada, in na bashi matar yayi amfani da ai na biya shi kenan. Aka ce ai ba a yin haka, matar ai haƙƙi biyu ne a kanta, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin ka. In kai ka yafe naka, Allah ba zai yafe nasa ba a nan wuri. Da dukiya ce zalla, in ka ba shi kenan ya samu mai haƙƙi ɗaya. Amma tun da ke haƙƙin Allah na nan, haƙƙin ka na nan, kai ka yafe naka, Allah bai yafe nasa ba, tun da mace ce, akwai maganan haramci a wurin. To irin wannan duka, wannan suna sunan Allah ne alhaqqu, sunan annabi ne alhaqqu, sunan alqur'ani ne alhaqqu, sunan Islam ne alhaqqu. To duk kowane abu ko in ka nuna, in Allah ya yarda, annabi ya yarda, alqur'ani ya yarda, musulunci ya yarda, to abin ya zama naka. In ba su yarda ba, komi gaskiyarka, komi ƙarfinka, ba naka ba ne. Alif lam mim ra, tilka ayatul kitab, wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, walakinna aktharan nasi la yu'minun. Amma duk da haka, littafin gashi na gaskiya ne, kuru-kuru kowa ya san na gaskiya ne. Ɗazun nan muka gayyaci Amerikawa su yawon duniya su zo su ga yadda Qur'ani yake, za su tabbata wannan Qur'ani gaskiya ne, amma kash, aksaran nasi la yu'minun, yawancin mutane ba za su imani da shi ba.
Kamar yadda aka faɗa ƙarshen wannan sura dai, dama mun ce ƙarshen suran yana karantar da wannan sura ne gaba ɗaya. Yana wa ma aksarun nasi walau harasta mu'minin. Walakin aksarun nasi la yu'minun. Yawancin mutane ba za su yi imani da Alqur'anin ba, haka kaddara ta ga dama.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
الله الذي رفع السماوات بغير أمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Dama ce tafsila kulli shay, mai yin bayani filla filla ne na komai da komai. To yanzu ya ɗauko aya ɗaya ta baya zai yi bayanin ta filla filla. Ya ce wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa ayoyin Allah a sama da ƙasa kafirai suna bi ta kai, amma su kau da kai kan ba su gani ba, balle su yi imani da shi. Allahu allazi rafa'a as-samawati min ghairi amadin tarawnaha. Allah ne fa yayi wannan saman, gata a sama ba wacila ba ginshiki, da da wacila ko da ginshiki ai da kun gani. Min ghairi amadin tarawnaha, babu wacila haka yayi, ba wanda zai rufi ya kai faɗin masallacin nan bai tokare da wani abu ba ya zauna, ba zai yiwu ba. Gashi Allah ya yi sama ya batta ba matokari, amma tana zaune zai ya nuna maka ikonsa. Wannan ya ishe ku aya, ya ku kafiran duniya. Kaga jirgin sama ai gida guda ne ko kuma gari guda ne, tunda yana ɗaukan mutum 800 da kayansu, ai gari guda ne. Wa yake yin gari guda ya ajiye shi a sama ba wacila ya tsaya in ba Allah ba? To ga jirgin sama da mutane a sama da kayansu, amma tun da yake ya ɗauki sifan alam yara ila tsairi fawqahum safat wa yaqbin ma yumsikunna illa Allah ko illa Rahman. Mutane ba sa duban tsuntsaye ne a sama suna tafiya, ba abin da ya hana su faɗo sai Allah. In ka ce ai suna da fuka-fuke suka haka, sai to lokacin wani lokaci sukan ɗaure fuka-fukin haka, me yasa ba su faɗo a lokacin ba? To shi jirgin sama haka yake, gashi Allah ya kai shi sama ya riƙe shi ya hana shi faɗowa saboda ikonsa, duk da ya nuna muku ikonsa. Wanda ya ɗaukaka sama ba wacila ba ginshiki ya hana ta faɗowa, shine ya jefa jirgin sama a sama ba wacila ba ginshiki, amma gashi na tafiya a sama. Kafirai suna taka ayoyin Allah amma sun kau da kai ba su yi imani da Allah ba. Allahu allazi rafa'a as-samawati min ghairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arsh. Shine dai Allah Ubangiji wanda ya halicci sama da ƙasa, ya halicci al'arshi, wanda ya daidaita akan al'arshi. Istiwa'un yaliqu bihi, wato ana fassara istiwa'ul zaman gadon mulki, tabbatan mulkin ake nufi da shi. In ka kama sunan shugaban ƙasa kace yau shine akan gadon mulki, to ko yana kallon fareti akan gadon mulki yake, ko ba a samun wani lokaci yana kallon fareti? Ana samun wani lokaci yana yawo cikin gadi ne ko? To duk da haka dai yana kan me? Yana kan gadon mulki ake cewa, ba kan mulki ba, kan gadon mulki. Yau shine kan gadon mulki. Kullum zaka same shi kan gado ne? Ma'anan istawa alal arshi, Allah shine kan mulki kullum. Lalle al'arshin kam yana sama ne, amma in yana sama ne, Allah yana kan menene kamun ya halicce shi da yana bukatarsa? Kuma in kace yana sama, to na ji inda muke nan yanzu saman mu sama ne, amma in duniya ta juya saman mu nan sai ya koma ƙasa. Wato duniyar da muke take da ita ɗin nan, in ta juya sai ya zama dare. In yanzu nan ba muna ƙarshen rana ba a nan, waɗansu kuma suna cikin dare. To idan waɗancan da suke cikin dare, mu muna nan cikin rana, to saman mu saman mu ne, Su ko wanda suke ƙasan mu, ina ne saman su? A'a, ƙasa can shine saman su mana. A'a, ƙasa can su kuma su shine saman su. Mu kuma in saman ta sake juyawa, ƙasa ya zama sama, sama ya zama ƙasa. Har yanzu dai wato saman dai kowa da samansa kenan. To a wace saman yake? Shi da Allah ya aje al'arshi da a sama, sama da komi, kowane sama al'arshi na sama da shi. Kowane sama, komi saman sama, ma alaka fa wa sama'uka, duk abin da yake sama da kai shine samanka. To komi sama al'arshi na sama da sama. Amma ba za ce Allah yana zaune akan al'arshi ba, kuma zai sauko da asuba. Haka ne, hadisi ya faɗi haka. Amma duka waɗannan ma'anoni ne waɗanda za mu yi imani da su. Ka san asubahin Makka daban, asubahin Sudan daban, asubahin Chadi daban, asubahin Yarwa ma daban, asubahin Kaduna ma daban, asubahin Lagos daban. To wace asuban ne zai sauko? To saboda haka wannan abubuwa duk dole sai a yi imani da su. Duk abin da ya shafi Allah ya wuce hankalin ɗan adam. Sai imani kawai, kai musulmi kai imani. Inda abu an ce na Allah ne, aka faɗi ko gado, ko aka faɗi hannu, ko aka faɗi ƙafa, ko aka faɗi fiska, to kar ka yadda ka ɗauka kamar yadda ka san shi nan haka yake a wurin Allah ma. Abu ne wanda ya fi ƙarfin hankalinka, kai laysa kamithlihi shay. Idan an ce Allah yana da gado ya zauna kai, shikenan ya kama da sarki kenan. Allah ko ya ce laysa kamithlihi shay. In ka ce yana sama, saboda ka ce amintum man fis sama'i, akwai a Qur'ani ya faɗi haka, man fis sama'i, wanda yake sama. To ai ya ce wasjud waqtaribi, kai sujada ka zo kusa da shi. Ya ce kai sujada ka zo kusa da shi. Wanda yake sama ai sai ce ka hawo ka zo kusa da shi. Amma aya ta ce wasjud waqtarib, kai sujada ka zo kusa da ni. Kuma annabi ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi halati sujud, lokacin da bawa yafi kusa da Allah lokacin da ya sujada. Kamar yadda makaranta kwanan baya, annabi Yunus shi sai da ya fada cikin kogi, can cikin kifi yayi wusuli wajen Allah. Sai muka je na gaya wa Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, can ƙasa cikin kogi. Bai ce la ilaha illallah ko la ilaha illa huwa ba, da yake Allah yana sama. A la ilaha illa anta yake cewa babu sarki sai kai, ashe yana tare da Allah wurin. Saboda haka duk abin da ya shafi Allah, dan adam tsakaninsa da wannan abin imani. In an ce gadon Allah ko al'arshin Allah, kai imani. In an ce tafowan Allah, kai imani. In an ce saukowan Allah, kai imani. In an ce zaman Allah, kai imani. In an ce hannun Allah, kai imani. In an ce fiskar Allah, kai imani. Amma kar ka yadda ka ɗauka yadda yake a cikin zuciyarka nan haka abin yake. Laysa kamithlihi shay. Kamar yadda Hausa suke ce Allah shine gagara misali ko gagara koyo, Allah kenan. Summa stawa alal arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, shine mai mulki mai iko wanda ya hore rana ya hore wata. Rana ita ce ake ganinta da rana ɗin nan mai haskakawa, mai busar da abubuwa, mai nunar da amfanin gona. Ita ce wannan ranar Allah ne ya hore ta, kullum tana aiki, bata taɓa ɗaukan hutu ba tunda aka bata aiki. Bata taɓa gajiya ba, bata taɓa ɗaukan hutu ba. Ya hore ta don wannan aiki. Wal qamara, ya hore wata, kullun dare za a ga wata yana tafiya, in ya ƙare kwanakinsa wani sabo ya sake fitowa, kullum bai taɓa gajiya ba, wata bai taɓa ƙarewa ba, an nemi wata, wani watan an rasa. Kullum wata ya ƙare to wata ya zo. Wa sakkara shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamman, kowanne da ranar da watan da sauran taurari duka, kowanne yana gudu ne, yana kan aikinsa li ajalin musamman har zuwa lokacin da aka ɗiba masa. Yaushe ne? Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza jibalu suyirat wa idza, har dai lokacin tashin kiyama kenan. Wa jumi'a shamsu wal qamar yaqulu insanu yawma idhin ayna mafar. Ran sai lokacin tashin kiyama ne, lokacin da za a naɗe sammai a naɗe kasai, to sai a fara ɗebe raneku da watanni ɗin da taurarin, saboda za a yi canji. A naɗe sama, was samawati marwiyatun bi yaminihi yawma tubaddalu ghayra al-ardi li ajalin musamman din kenan. Suna aikin su ba sa fasawa, ba sa huta har lokacin da aka ɗiba musu, shine lokacin karewar duniya, za a yi canji a koma lahira. Yudabbiru al-amra yufassilu ayati.
Kowane al'amari yana hannunsa, shi ke tafiyar da shi, shi Allah ba. Kowane lamari yana hannunsa, shi ke tafiyar da shi. Ya ajiye mala'iku, waɗansu masu karɓar rayuka, Azra'ilu da mutanensa, waɗansu masu kawo wahayi wajen annabawa, Jibril da mutanensa, waɗansu masu kulawa da abubuwan da ake aihuwa cikin shekara, a Israfilu, waɗansu masu lura da ruwan da ake saukarwa da ƙwayoyin da ake tsirarwa a kowace shekara, Mika'ilu, amma komai yana hannun Allah. Waɗansu suna nan suna ƙoƙarin shiryar da mutane, annabawa da magadansu malamai, waɗansu suna shirin ɓadda mutane, shedan da abokan aikinsa, amma komai fa yana hannun Allah, ba mai iya yin komai sai Allah. Yudabbiru al'amra, shi kadai yake tafiyar da komai nasa shi kadai. Ya kawo waɗannan abubuwa ne ya ajiye don mulkinsa. Ce wannan mai gida ne, shi yake ciyar da iyalansa, wannan gwamnati ce ita take kiwon mutanenta, a duk dai komai yana hannun Allah. Allah ya ajiye wannan ne kuma don a bi masa. Yudabbiru al-amra yufassilu ayati, shine kuma yake nuna ayoyin nan daban-daban, ayoyi rubutattu a littafi a karanta ka ji, ayoyi waɗanda aka zuba a sama da ƙasa a jikinka ka duba ka gani. Akwai ayoyi a sama, sanurihim ayata fil afaqi wa fi anfusihim, ayoyin dubawa da ido da ayoyin da za a karanta a gaya ma kunnenka ya ji. Duk dai Allah ne yake bayanin waɗannan ayoyi, kowane lamari na hannunsa, kuma shine mai yin bayanin ayoyi filla filla. Yudabbiru al-fasilati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Allah shi kadai ne mai yin wannan aiki. In an gaya muku watakila za ku yi yaƙini, ku tabbatar sani ba shakka cewa za ku gamu da Allah in an mutu za a yi tashin kiyama. Kowane mutum ya ɗauki dawa busasshiya ko gero busasshe ko masara busasshiya ko gyaɗa, sai ya tona kabari ya bunne wannan gawar geron ko gawar dawa ko gawar masara, ya taka ya zuba ruwa, kar ya daina zuba ruwa. Insha Allahu dawan nan ko geron nan ko shinkafan nan za ta tsiro. Idan ta tsiro ana binta ko sai da mai da dawa irin wadda ka bunne gawanta, ko masarar da ka bunne gawanta, ko geron da ka bunne gawarsa, ko gyaɗar da ka bunne gawarta, za su dawo. In kaga wannan ya tabbata, to ka tabbata duk mutum gawan da aka cikin ramin kabari Allah zai fito da shi wata ya dawo mutum kamar wancan. Ka tabbata za a yi haka. La'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Ku tabbatar za ku mutu kuma za a tashe ku, za ku gamu da Allah. Saboda haka ku aikata kyakkyawan aiki, ku ji daɗin gamo da Allah. Kada ku aikata mummunan aiki, balle ku samu mummunan gamuwa da Allah. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Inna labrara lafi na'im. In ka bi maganar Allah kai aiki mai kyau, shikenan ni'ima duniya da lahira. Wa innal fujjar lafi jahim. In ka ki maganar Allah, ka saba wa Allah, ka zan fajiri kenan, zaka sha azaba duniya da lahira.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
هو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ana tafsilin dai da aka yi alkawari. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi. To an yi na samawati, yanzu an dawo na lardi. Wa huwa allazi madda larda, yadda muka yi muku bayani shine yayi sama, shine yayi taurari, shine yayi rana, shine yayi kaza da kaza a sama. To bari mu dawo mu nuna muku ayoyin ƙasa kuma. Wa huwa allazi madda larda, Allah shine ya shimfida wannan ƙasa. Wa huwa allazi madda larda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara, sannan ya kakkafa duwatsu a bayan ƙasa din, sannan ya sa ƙorami, ruwa yana gudana ko ina saboda ku sha, saboda ku shayar da dabbobinku a nan bayan ƙasar. Wa huwa allazi madda larda wa ja'ala fiha rawasiya wa anharan wa min kulli samarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn, kuma shine ya tsirar da dukkan abubuwa na ci, mata'an lakum wa li an'amikum, ganyaye ne, itatuwa ne, tsire-tsire ne. Inna Allah fariqul habbi wan nawi yukhrijul hayya min al-mayyit wa mukhrijul mayyita min al-hayy dhalikum Allah fa anni tufakun fariqul isbahi wa ja'al layli sakanan wash-shamsa wal qamara husbana dhalika taqdirul aziz alim huwa ja'ala lakum an-nujuma. Shine yasa waɗannan tsire-tsire wanda za su fitar muku da abinci A wannan bayan ƙasar da aka shimfiɗa ɗin nan, huwa allazi maddalar da Allah shine miƙe ƙasa a miƙe. Wani wuri yana ce larda bisaɗan, ƙasa a shimfiɗe, wani lokacin larda firashan, ƙasa a shimfiɗe. Ba zai hana cewa ƙasar gabaki ɗayanta tana kama da wani ƙwallo ne ba, amma kai iyakan abin da idonka yake gani dai a shimfiɗe yake. Kai dai iyakan abin da idonka yake gani a shimfiɗe yake yadda Allah ya gaya maka. Amma tun da ka jefa idonka can yamma sai ka ga sama, gabar ka ga sama, ka dubi kudu ka ga sama, ka dubi arewa ka ga sama, baka ga bango ba, ashe ka san ashe a dunkule take, ba don haka ba da ka ga abin da ya tare ta gabar da yamma da kudu da arewa. Ta amma kai iyakan ganin ka dai a shimfiɗe take. Shi Allah yana gaya mutane magana kamar yadda hankalinsu zai ɗauka ya faɗi wannan, hankalinka ya ɗauka ya ƙara maka, hankalinka ya ɗauka ya ƙara maka. Huwa allazi madda al-ardha, shine Allah da ya shimfiɗa wannan ƙasa, wa ja'ala fiha rawasiya wa anharan, ya kakkafa duwatsu a bayan ƙasar, wa anharan, ya sa magudanar ruwa, wato kaman kogin Benue, kogin Kwara, kogin Chadi, irin waɗanda ake kiransu anharan a cikin Alƙur'ani. Amma in ya faɗi baharu, yana faɗin kamar su Atlantic, su Pacific, su Mediterranean, irin waɗannan manyan koguna na teku-teku suna ke kansu baharu a cikin Alƙur'ani. Amma anharu in ba na aljanna ba, to irin waɗannan magudana waɗanda suke masu ruwan daɗi. Wa anharan wa min kulli samarati, Allah ne ya tsirar da dukkan itatuwa masu ba da ‘'ya'yan abinci ko karare masu ba da ‘'ya'yan abinci, duk Allah ne ya yi su. Jarafiya zaujani sunaini, kuma kowane abu Allah ya yi shi biyu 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 ɗin nan, ya yi babba ya yi ƙarami, ya yi fari ya yi baƙi, ya yi ja ya yi kore, ya yi namiji ya yi ta mata, ya yi dogo ya yi gajere, ya yi malami ya yi jahili, ya yi basarake ya yi talaka, ya yi mai kuɗi ya yi matalauci, komi biyu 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 Allah ya yi su. Ya rufe zauje ni sunaini yugushin lailan nahara, shine yake kawo wuni ya danne dare da shi, ya sake ɗauko daren ya danne wuni da shi. Ashe kenan ƙasa tana juyawa kamar yadda aka faɗi a cikin suratul Nuri, dare ya zo ya danne wuni a koma cikin duhu, wuni ya sake tasowa ya zo ya danne dare a koma cikin wuni. Yughshil lailan nahara inna fi zalika laayatin. A cikin waɗannan abubuwa da aka yi lissafi da aka ce wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muriduna, wannan lissafe lissafin abubuwan mamaki da aka yi, haƙiƙa ya isa abin mamaki na ikon Allah liqaumin yatafakkarun, a wurin mutane masu yin tunani su yi amfani da hankalinsu.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان تسقي بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Wannan ƙasar da muka ba da labarinta, wanda aka shimfiɗa, aka kafa duwatsu, aka sa ƙorammi suna gudana, sannan aka yi ganyaye da ciyayi da itatuwa da dabbobi, kowanne aka yi biyu-biyu. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun, a ƙasar ma akwai yanki-yanki kuma suna kusa da juna. Qita'un mutajawiratun, yanki-yanki, wata ƙasar Jigawa ce, wata ƙasar duwatsu ne, wata ƙasar haƙo ce, wata ƙasar rairayi ne, wata ƙasar yashi, wata ƙasar jangargari, wata ƙasar ga su dai daban da amma kuma suna kusa da juna.
Wata tana karɓan shuka, wata ba ta karɓa. Duk dai haka Allah ya wata kuma wata ta yi ta zama gishiri, wata ta zama kanwa, wata ta zama zarnihi, wata ta zama koya, haka dai ga ta ƙasar ce. Ida'un mutajawiratun wa jannatun, da gonaki su ma ɗin mutajawiratun min a'anabin, gonakin inabi, domin shi ne suka fi yawan sani, shi yasa aka fito da sunansa kiri-kiri da shi da dabino, kullum sunansu na fita saboda su suka fi sani a cikin itatuwa. Wa jannatun min anabin wa zar'in wa nakhilin, da kuma kayan shuka iri-iri, gero, dawa, shinkafa, masara, acca, duk da komi da komai. Wa zar'in wa nakhilin, da dibinai, sinwanin wa ghairi sinwan, wanda suke tushe ɗaya dibino biyu ko uku, ko tushe ɗaya dabino ɗaya. Wa ghairi sinwan. Wa fil ardi qida'un mutajawiratun wa jannatun min anabin wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwan tusqa bima'in wahid. Abin mamaki in ji Allah, ruwan damana ɗaya yake shayar da itatuwa da ganyaye da tsire-tsire, ruwan damana ɗaya ne. Tusqa bima'in wahid. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, kuma sai mu fifita junansu wajen girma da ɗanɗane. Ruwan saman da yayi barkono shine yayi dankali yayi rake. Ƙasar da ta tsirar da barkono ita tsirar da rake, ta tsirar da rogo da dankali. Ƙasar da ta tsirar da kaɗanya, gashi in an ci ‘ya'yan abu ne mai zaƙi lafiya lau, amma in an tona saiwar an ci za a mutu. Ga lalle, in an ci saiwar za a mutu, kuma an ci saiwar rogo ba a mutuwa. Ga kome da ko su tinya ne, su abubuwa iri-iri, ga ganyen lalo, ganyen zogale, in an ci lafiya lau, amma ganyen tinya in an ci za a mutu. Kuma a ƙasa ɗaya suke, ruwa ɗaya suke sha, a ƙasa ɗaya suke tsotsa. Ya aka yi aka yi haka? Kuma ga launi, wani ya zama jawur shine nunarsa kamar gwanda, wani ya zama baƙi ƙirin shine nunarsa kamar ɗinya, wani ya zama kore. Ya aka yi haka? Allah kenan, Allah kenan. Wani ya yi fari, wani ya yi yalo kamar mangoro, wani ya zama kamar ayaba. Ya aka yi haka? Allah kenan. Kuma ruwa ɗaya suke sha, ƙasa ɗaya suke tsotso. Kuma dibinan sai su tashi gindinsu ɗaya, wata dibinuwar ta tsere wata da tsawo da kauri, wata ta zama gajeriya siririya. Ya aka yi haka? Allah kenan. A tono albasa a wuri ɗaya, kaga wata ƙatuwa wani ɗan ƙanƙani. Ita ƙatuwan nan wani ruwa ta samu ta sha da taki ta fi wannan ɗan ƙanƙani? Shi wannan ɗan ƙanƙani me yasa ya zama ɗan ƙanƙani? Ya rasa ruwan ne ko ya rasa ƙasar ne ko ya rasa taki? Allah kenan. Fil ardi qida'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'in wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwan tusqa bima'in wahid. Da ruwa ɗaya ake shayar da su a ƙasa ɗaya.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.